وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabat 15 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari, wanda in za ku iya tuna muna cikin tafsirin surati Yusuf, kuma muna karanta kissar Yusuf alaihi salatu wassalam kamar yadda Imam Bukhari ya kawo kuma yadda ya zo a cikin surati Yusuf din. Idan yan uwa za su iya tunawa a satin da ya wuce, akwai abubuwa na ban al'ajabi ƙwarai da gaske da darussa da musulmi ya kamata ya koya a rayuwa dangane da musamman jarrabawa da ibtila'i. Jarrabawa da ibtila'i, ya Allah ka azurta mu da cin dukkan jarrabawar da za ka jarrabe mu da ita, karama ko babba. Kuma ya Allah muna roƙonka ka jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka, ka jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Annabi Yusuf mun yi bayani jarraba ta ƙarshe da ya faɗa ciki a cikin bayanin mu kenan, a lokacin da wannan matar sarki ta neme shi da alfasha har suka ruga da gudu a matsayinsa na annabin Allah. Allah ya jarabe shi da fitinar mata, ya ruga da gudu, yana gudu tana gudu, akan sai an yi lalata an saba wa Allah. Ya ce Allah ya kare shi, Allah ya kare shi. Abin da ya faɗa ya ce ma'azallah. To wannan shine ƙa'ida da malamai suka faɗa. Duk lokacin da fitina ta zo maka ko aka tallata maka wata fitina, to sai ka ce ma'azallah, ka ce Allah kare ni, Allah kiyaye, shine ma'azallah. To haka ya faɗa. Kuma a cikin kissar da za mu karanta za ku ga amfanin ma'azallah ɗin da ya faɗa, za ku ga amfanin neman tsari da ya daga Ubangiji ya kare shi. Har ta kai ga sai da take ta masa riga, aka zo ana jayayya, ga mai gida ya zo, ga mata ta zo, ga Yusuf ya zo alaihi salam. Ta kulla masa sharri a gaban mai gidan. Amma wani a cikin gidan sai ya ba da shaida, ya ce a lura da rigar shi Annabi Yusuf, tun da rigarsa ta yagi. Na farko dai ta ce shi ya neme ta, har ta ce ai babu wani sakayya da za ka yi wa mutumin da ya nemi iyalinka illa ka ɗaure shi a kurkuku ko kuma kai mai azaba. Yusuf ya ba da ansa ya ce hiya rawadatni an nafsi, ya ce ranka ya daɗe, matarka ita ta neme ni ba ni na neme ta ba, amma ga shaida, ga ɗan gidan babbanta yana gidan, shi ya ji kaka-kaka ɗin da ake ta yi. Shi kuma mutum ne mai adalci. Haka ake so ka zama mai adalci idan an nemi shaida. Kar ka manta wannan faɗan gidan baffanta ne kuma matar sarki ne, amma ya faɗi gaskiya. So kada alaƙarka da kusancinka da wani ya sa a nemi shaida a gare ka ka faɗi ƙarya. Ka zubar da mutuncinka, ka zubar da kimarka, ka zubar da darajarka, za ka zama baka da kima a wajen Allah, haka a wajen mutane. Sai ba da shaida ya ce a duba idan rigar Annabi Yusuf ta yage ta gaba ne, in ta gaba rigarsa ta yage kenan kokawa suke da shi, yana ƙoƙarin ya yi kanta, ita kuma tana riƙe shi har rigarsa ta yage ta gaba. In kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Sai ya fara magana akan ta, ya ce ita ta yi gaskiya, shi ƙarya yi. Idan kuma an ga rigarsa ta yage ta baya, to wannan shine mai gaskiya, ita maƙaryaciya ne.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min sadiqin. To kamar yaya kenan ya ruga ne da gudu ta jawo rigarsa, wajen ƙoƙarin fusgar rigar sai ta yaga mai rigar ta baya. Sarki ya ce to a duba rigar Annabi Yusuf. Shi dai Allah ya jarabe shi da harkar riga. A can ƴan ɗan uwan suka ciri rigarsa suka ba, suka zuba mata jini, aka kai wa babansa rigarsa, aka ce kura ta cinye, gashi yau ma an daɗa yaga masa riga. Allah karim. Sai aka duba rigar, sai aka ga kuma ta yage ta baya ɗin. Sarki ya shiru, sai ce wannan kaidi ne na mata kawai, a bar wannan magana kawai, wannan shiri ne naku na mata. Yusuf bai neme ki ba. Ya ce wa Yusuf a'rid an hada, ka kau da kai, ka bar wannan zance, kai haƙuri, ke kuma ki nemi gafara, innaki kunti min al-khati'in, kin yi laifi, kin yi kuskure. Shikenan sarki ya ce a bar magana haka. Sai kuma gari ya ɗauka, matan gari suka ɗebi magana ana cewa a a a a a a an yi abun kunya a garin nan. Kar ku manta waɗannan ba musulmi ba ne malamai, ba musulmi ba ne. Amma ku ji yadda suka ƙazantar da harkar zina. Ka ce an yi abun kunya, abin da aka yi ba a kyauta ba. Matar sarki tana neman yaron gidanta? Wannan wani irin abu ne wannan? Matar sarki ta nemi ɗan gidanta, yaron gidanta? Soyayyarsa da ƙaunarsa ta shiga zuciyarta, tana neman ta lalata da shi. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. Suka ce inna lanaraha fi dhalalin mubin. Lalle matar sarki ta bata, lalle matar sarki ta tabe. Wannan zance yayi wa matar sarkin nan wato muni, bata ji daɗi ba. Da ta ji maganganun da ake yi da yi da ita da ake a gari, sai ta shirya wani makircin kuma. Ta ce to ina gayyatan ku. Idan matar sarki ta ce tana gayyatan matan gari, ai cika gida za a yi. To ta ce muna kira, muna gayyata, kowa ta zo, ba a san me za a yi ba. Haka suka tattara, ka san mata da taro, inda an ce an haɗu to ba magana. Duk abin da za ka yi, inda mata za ka tara, to za a cika maka wuri nan da nan, ba ɓata lokaci. Shikenan ta ce ku zo. Suka zo, ta zaunar da su, ta sa su a layi, ta ba wa kowace mata wuƙa, ta ce ku riƙe. Kar ku manta lokacin tunda ba yawa, al'ummar ba yawa, ba irin masu yawa ba ne yanzu. Kun san an fi yawa a ƙarshen duniya. Duniya tana daɗe daɗewa, ana fin yawa, ana haihuwa, ana abin nan. So su daɗin ba yawa ba ne su. Ta ba su kowa, ta ba ta wuƙa. Ta je ta samu Annabi Yusuf a ɗaki, ta ce ka zo ka wuce ta nan. To ya zai yi? Matar mai gida ne, dole abin da ta ba da umarni haka za a yi. Ya ce, ta ce da shi fito ka zo ka wuce. Ta jera su a ƙofar abin nan a ɗaki, ta ce ka zo ka wuce ta gabansu. Kawai idan ka wuce buƙata ta biya. Ta ba su wani abinci da ake yanka shi da wuƙa. Na gaya muku malamai sun faɗa, sun ce wasu sun ce utruch, wasu sun ce kuɓewa ce, wani abin da yanka dai haka da mata suna, na san suna yanka, sun iya yanka salad, sun iya yanka kuɓewa, sun iya yanka kaza. Mata ana hira ma ana yin yankan. Ya ce ka zo ka wuce. Wallahi malam sai ga Annabi Yusuf ya fito. Malam yana fitowa kowa ta daga kanta. Suka ci gaba da yankan, suna yanka yana wucewa, ana ta bin sa da kallo, har suka yi ta yayyanke hannayensu gaba ɗaya ba su sani ba. Jini fa ya haɗu da abin yankan gaba ɗaya, duk ba su sani ba, saboda tsabar ɗaukan hankalinsu da ya yi. Amma yanzu kai ne kana tafiya watakila kana kallon wani abu ya ɗauki hankalinka ba sani ba, ashe akwai bayan gida da kashi, ka je ka shiga ciki ma abin nan baka ma sani ba. Sai ka ce wallahi ban lura ba, ban kula ba, ka tsunduma a ciki. Suna ganin suka ce ai wannan ba mutum ba ne. Kun san jama'a kyau Allah ya tattara rabin kyau na duniya gaba ɗaya ba Annabi Yusuf, rabi kuma ya rarraba shi a duniya. Kyawun halitta. Suka ce ai wannan ba mutum ba ne ai. Suka ce wannan mala'ika ne. Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ta kada kai sai ta dawo kansu, sai ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargi na wai na neme shi wai a gidan nan. Allah ya ajiye mun mutum irin wannan a nan gidan, akwai wani abun zargi a gare ni nan na neme shi. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Wannan shine gulmata da kuka yi ta a gari, kuka yi ta yadawa cewa na nemi Yusuf, na nemi Yusuf, cewa wala qad rawatuhu an nafsi, na neme shi. Fastasama, ya kiyaye kame. Kuma na ce wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirina. In bai yi abin da na umarce shi ba sai an ɗaure shi a kurkuku. Kaga ashe mata suna refin ɗin maza kenan. Za a ɗaure shi in bai yi lalatan nan ba, kuma zai zamanto cikin kaskantattu ƙanana, shine min as-saghirina az-zalilina kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. A nan a gaban sarki ne ta faɗa, ta ce lalle an yi haka, amma ni kaɗai an zarge ni, to ga matan gari gaba ɗaya su hannayensu ma suka yayyanke gaba ɗaya. Wannan inda tare da shi a gida suke, me zai faru? To jama'a, wannan malamai suke cewa wannan yana nuna ƙarfin da mata suke da shi tun a wancan lokacin a harkar gida da iyayen gidansu. Karka manta fa, matar sarki ne a gaban sarki, a gaban matan nan take cewa wannan shine, kuma na faɗa in bai yi abin da na ce ya yi ba, wallahi sai na sa an ɗaure shi, kuma sai ya zamanto cikin ƙasƙantattu gajiyayyu. A gaban sarkin take faɗa. Mai gidan ya zai yi? Kuma fa sai da aka ɗaure Yusuf ɗin. Yanzu za mu karanta ya shiga kurkuku, kuma bai yi ba ko? Tun da bai yi ba kuwa to sai an ɗaure shi. Kaga faɗa ya ce da ita innaki kunti min al-khati'ina, kuma ya ce da Yusuf, Yusuf a'rid an hada, kuma ya ce da ita wastaghfiri li dhanbiki. Amma kaga abin da ta maimaita, ta ce in fa bai yi ba, a gaban matan ta faɗa kuma a gaban sarkin, in bai yi abin da na ce ba la yusjananna, wallahi sai an ɗaure Yusuf, kuma wala yakuna min as-sagirina. Ya za a yi? Sarki dole ya da'a wa matarsa, dole ne, dole ya da'a wa matarsa. Wannan na san shi mutumi na ne, kar ku ta kallonsa, musamman ya kamun ziyara. Yana son malam ne ya taho daga wani wuri. Wato wannan yake nuna akan makalla sai ka bi a hankali akan harkar mata. Kuma mutum ya zo da ƙirji yana a kaza kaza kaza, kai dai Allah ya taimake ka kawai. Wallahi malam, yar karama yar guntuwa haka za ga ita take juya gidan. Ƙwarai kuwa. Na'am, ba za ta saku ba kamar ya yi mana. A ya za a sake ta? Ya za a sake ta? Kaga fa shi yana neman gaskiya ne, to gaskiyar ta bayyana, sai ka yi abin da za ka yi, ya kai yallaɓai. To in gaya muku wani sirri, malamai suka ce yawan yawan manya-manyan mutane da kuke gani, wallahi al'azimu malam, suna buga mulki wa mutane kuma ana mulka su a gida ne. Ku yi haƙuri fa. Haka malamai suka ce wannan yana nuna hatta a wancan lokacin akwai tasallutun nisa Mata suna da rinjaye, suna da fawa, suna da ƙarfi a kan mazajensu masu mulki. To don kai yanzu kana mamaki don an ce wani sai wance ta ce? Daman ɗabi'ar su ce haka suke yawanci. Wani raunin yana bayyana a fili ba yanda kuma isa yi a faɗa a faɗa a faɗa, bai isa ya zo ya ƙaryata ya ce wallahi ni ba isa a ce kaza ba, ni ɗin ya isa, bai isa ba. Haka za a yi ta tafiya a dole dole. Wani kuma murne zai danne ba isa a yi ba. Akwai ɗaiɗaiku waɗanda ba a abin nan. Yanzu ko da irin abin nan da ke gani, ko gwamnoni ko shugabannin ƙasa, akwai wanda za ga matansu a yawace suna can ne, su ne can, kamar ma su ne shugabannin. Akwai wanda kuma za ka ga ba za ka taɓa ganin matar suna bayani a gidan rediyo wai matar gwamna ne abin nan ba. Ya ce babu ofis ɗin first lady ɗin, babu, ba za a yi ba. Albashin first lady za a baki amma ba za a buɗe ofis ɗin ba. Wallahi akwai su ɗaiɗaiku. Ba yanda za a kai wai ana wani taron mu abin an turo matarsa ko an yi wannan, ba sa yi. Akwai su wallahi. Akwai wanda ko yanda kaga kaji haka suke da yawo, ko ina sai sun je. To Allah dai ya taimake mu ya ba mu fawa ko. To yanzu Annabi Yusuf ya za a yi? Za ka yi abin da aka ce ka yi ko ba za ka yi ba? Sai ya ce mai gidansa sarkin, ya ce ranka ya daɗe, a kai ni gidan kurkuku. Da in yi wannan abin da matan nan take cewa na yi, a kai ni kurkukun, a ji a ɗaure ni. Ina fatan in ba a raba ni da wannan mata ba, kar in karkata zuwa gare ta, in zama to cikin ƙasƙantattu ko cikin jahilai. Malamai wasu suka ce addu'a ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji na, ya Allah, na zaɓi zaman kurkuku. Ya Ubangiji, idan baka kautar da ni daga gidan nan, ka kautar da ni daga kaidin matan nan ba, kar fa in karkata gare ta in zama cikin jahilai. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Ubangiji, kurkukun na fi son, na fi son kurkuku akan na yi zina. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Ya Ubangiji, idan baka kautar da ni daga kaidi, ka ji fa kaidi, kaidi makircin mace kenan. Wallahi mace sai da addu'a. Mata da kake ganin su wallahi sai da addu'a. Akwai fitina a tattare da su fiye da yadda kake tsammani, kuma in kai wasa ta nan za a karya imaninka. Sai da addu'a. Ba halitta ce da ake shan alfahari ba, wai fa sai matarka ta gida ba, matan titi. Wallahi malam, ana so idan ana so a lalata mutum, ana so a lalata mutum, wallahi malam sai a haɗa shi da mata. Yanzu bari in baku misali guda ɗaya. Mu ai masu karantarwa ne, mu almajirai ne, wa'azi muke kullum. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce ko? Billahi azimu, idan muka gaya muku abin da ko dai ake turo mata, ko matan su bugo mana, ko su aiko mana, ko su gaya mana magana, ko su mana text, wallahi ba za ku taɓa yadda za a gaya malamin addini irin wannan ba. Amma kai tsaye mace za ta kira ka ta gaya maka magana, ba ta da kunya, kuma a matsayinka na malamin addini. Wani lokacin gwada ka za a yi, wani lokacin kawai su tunaninsu ne haka, wani lokacin a ga rauninka, wani lokacin da gaske kake ko ba da gaske ba ne. Mata, kowane malami mai karantarwa kuma sai dai in bai zai faɗa ba. To wanda Allah ya ba shi kariya sai ya tsaya kyam akan manufarsa, wanda kuma zalla ta ɗauke shi shikenan. Ko sati shekaran jiya nan wata mata ta kira ni, ban san daga ina ba. Na ce waye ne? Kamar ya waye malam? Na ce a dole in tambaya mana ji waye ne. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi kawai kayi mun ne, kawai kayi mun ne, kana burge ni. Na ce bari in kira ka in gaishe ka. Na ce Allah saka da alkhairi, sai an jima. To ya kaga fitina? Ya ka gani? Bayani na me kuma? Ai su in baka fahimce su ba sai ka wahala, amma in ka fahimce su shikenan.
Wallahi malam, ina gaya ma malamin addini, za a iya shiryawa ma wallahi wasu makiya wallahi za su iya shirya su haɗa baki su ba da lambar ka ga wata ɗin a tura maka ma don ka yi wani abu, su rikodin su ɗauka su yaɗa duniya. Wa zai yadda da wannan abar, wannan aban, wannan abin da ke wannan waya, ka saki jiki ka je ƙarshen hankali? A ina? Tunda ni mai wa'azi ne, ba zan zazzage ta ba, ba zan ce ku nace na gode, Allah saka da alkhairi. Suna nan barkate. Wani bawan Allah cewa ya buga masa a waya akai, ta dage dole sai ta zo. Ya ce ni fa da iyalina da komai, ta ce zan zo har gidanka. Ya ce a'a, ni ba dan iska ba ne ba. To haka suke, ba su da kirki. To wanda ya riƙe zikiri, ya riƙe Allah, ya kama gaskiya, to Allah sai ya ba shi kariya. Annabi Yusuf fa a gabansa, a gaban sarki yau matan nan ta ce ko a yi wannan abun ko a tafi kurkuku. Yau ikon Allah ana gayyatan zina malam a tilas. Ga sarki kuma da rauni yana ana zaune. Ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Allah kawai take Ubangiji ya karɓi addu'ar Annabi Yusuf. Allah ya ce mun karɓi addu'ar ka. Malam ka duba ni ikon Allah. Karban addu'ar a lokacin shine ya tafi kurkuku. Shi yasa kullum ake gaya maka wata jarraba wadda Allah zai jarrabe ka, wata fitinar ko wannan din shine alherin. Kaga fa bala'i ne guda biyu ya fada, ko dai ya fada wancan masifar ta alfasha, ko kuma ya tafi gidan kurkuku. Kar ka tambayi yadda munin kurkukun nan yake a wannan lokacin. Amma a lokacin Allah ya karɓi addu'ar Yusuf. Me ya karɓan addu'ar Yusuf? A tafka shi a kurkuku. Allah kuma ya ce na karɓi addu'ar, fasarafa anhu kaidahunna, ya ce innahu huwa samiul alim. Lalle Allah shine mai ji kuma mai ilimi. Annabinsa ne, yana da dama ya kashe sarkin, ya kashe matar sarkin, yana ga dama ya kifar da garin, ya turo mala'iku su yi abin. Amma tun da Allah ya rubuta Annabi Yusuf sai ya shiga cikin jarabawa, wallahi sai ya shiga. To haka kai ma duk matsayinka a wajen Allah, duk zikirinka, duk ibadarka, duk karatun ƙur'aninka, duk salatinka, duk kusancinka da Ubangiji, in dai Allah ya rubuta sai ka shiga wani cikin ibtila'i, wallahi sai ka shiga. To ya za a yi? Shikenan. Sarki ya ce to sai a zo a kama Yusuf. Kaga aikin mata ko? A zo a kama Yusuf, ya ce a tafi da shi a ɗaure shi. Duka aka yi ittifaki, mutanen gida da matar gida da yan gida da waye, cewa a je a kai shi kawai har sai wani lokacin da Allah ya ga dama. Amma kai shi ma life in prison ne. Life in prison shine yan prison suke cewa lafa. Ai wani lafa ne, mana har abada shi a nan zai mutu kawai, sai dai in kaga ya fita kawai gawarsa ce aka fitar. Summa badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununnahu hatta hin. Sai ya bayyana gare su bayan sun ga al'ayat. Me al'ayat? Dalilai na ƙarara da suke nuna Yusuf bai yi wannan ba, kuma bai zai yi ba, kuma bai nemi matan nan ba, kuma Yusuf ba a shirye fa yake ya je wannan lalata ba, bai zai taɓa yi ba. La yasjununnahu, to ko za a daure shi tunda bai zai yi ba. To abin da aka tambaya ka ce, ah, to yanzu shi wannan sarki inda Yusuf din ya ce ya yadda zai yi, to shikenan kuma sai ya ƙyale shi ya je yi. Kai mata akwai mulki da sarauta. Kuma ka duba tsaurin idon matan nan, yanzu a gaban sarki, a gaban mai gidanki, kina neman wani zaki lalata da shi, kuma kice in bai yadda yayi lalatan da ke ba sai kin sa an daure shi. A'a, ashe matar sarki, ashe matar gwamna, ashe matar shugaban kasa, ashe matar ranka ya daɗe, ashe takan iya sa a daure wani. Ka ji fa kamar ita ce take mulkin, cewa take wallahi sai an daure shi, saboda garanti sai an daure shi. Kuma wallahi sai da aka daure Annabi Yusuf. Ka nutsu in gaya maka, ka bi hankali. In ka faɗa tarkon mutanen nan sai abin da Allah ya da kai. Shikenan aka ɗauki Annabi Yusuf aka tafi da shi kurkuku. Da aka zo a tafi da shi sai aka haɗa shi da wasu matasa guda biyu suka tafi tare da shi. Ɗaya daga cikinsu mai ba wa sarkin garin giya ne, Shi kawai aikinsa supply na giya. In sarki ya buƙaci giya, to shine supplier na wine, giya yake kawo kawai. Ɗaya kuma shi ke dafo abinci ya kawo wa sarki. Sai aka haɗa su da shi Annabi Yusuf, aka ce su tafi gaba ɗaya su je su shiga. Wani abu Allah yake so ya yi, kuma su ma sun tura su ne da wata manufa, da wani dalili. Shikenan, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Wannan su ne fatayan da na gaya muku. Sai suka ce suna so su gwada Yusuf ɗin nan su ga wai shi wai gaske ne annabi ne wannan mutumin. To kaga manufar tafiyar da su kenan, za su jarraba shi su gwada. Suka tattauna a tsakanin, suka ce mu gwada mutumin nan mana mu gani, mu ga wai shin da gaske yake ko ba gaskiya ba ne ba. Sai ɗayansu ya ce, Yusuf, mun samu labari kana fassara mafarki kuma kana ba da labarin abubuwan da za su faru ta hanyar mafarki, Allah ya sanar da kai. Sai ɗaya ce, to ni na yi mafarki gani nan ina tatsar giya, ni na yi mafarki gani ina tatse giya, ina sa shi a cikin mazubi. Wannan ɗayan kenan, shi mai shayar da sarki giya kenan, sai mafarki akan harkarsa. Shi kuma ɗayan sai ya ce, ni kuma na ganni na ɗauko gurasa, na ɗauko abinci gurasa, ina tafiya na yi da ko, amma kuma tsuntsaye suna ta hawa, ina ta kore tsuntsaye suna ta cin wannan gurasar, amma akan kaina. Da Allah ka fassara mana wannan mafarki, dan mu muna ganin kamar kana cikin mutane na kirki masu kyautatawa. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma, wannan mai shayar da sarki giya kenan, inni arani a'siru khamra. Sai kuma ɗayan wanda yake mai yi wa sarki abinci ko mai kawo sarki abinci. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min. Sai suka ce me? Nabbi'ina bi ta'wilihi inna lanaraka minal muhsinin, inna naraka minal muhsinin. Ba mu labarin fassarar wannan mafarki namu, muna ganin kai Yusuf kana cikin mutane masu kyautatawa. Tai Yusuf kai tsaye, yanzu fa an shiga kurkuku ne malam, ana cikin kurkuku, an fara karatu. Sai Yusuf sai ya ce, babu wani abinci da zai zo muku a nan garin da ku da sarkinku, face sai na ba ku labarin wannan abincin kafin ma abincin ya zo, sai na ba ku labarinsa, da wanda za ku shuka da wanda za ku yi oda, duk sai na ba ku labari. Kuma wannan yana cin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Sai ya fara ce musu Allah na. To ya fara da'awa kenan Annabi Yusuf. A mutanen da arna ne, ba su mai yadda da Allah ba, su yadda da waye ba da sauransu, ba su yadda da tasirin Ubangiji ba, ko da suna tunanin akwai Allah, akwai gumaka. To sai ya fara nuna musu abin da Allah na ya sanar da ni. Kaga hikima ta annabawa ko? Oh, to kana da wani Allah kenan. Yusuf so yake aiku imani da Allah na, shine ya sanar da ni wannan abin. Yace na baro addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, na baro su. Kun tuno ko? Can da ya baro da gida da ƴan uwansa da waye, ya ce na baro su da jama'arsa, na dawo nan gurin mutanen da sun kafircewa Allah, na baro su na zo nan gurin, kuma zan dasa musulunci kenan. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi. Sai na baku labarin fasar. Yace zalikuma mimman allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafiruna. Ya fara wa'azi. Yace sai na bar wancan hanyar, sai na bi hanyar iyayena Ibrahima da Ishaqa da Yaquba, addinin su, su na zaɓa. Ya fara tallata musu akwai wani ma Annabi Ibrahim kenan, akwai Yaqub, akwai Ishaq, akwai waye kenan. Suka fara jin wannan zance a baki Annabi Yusuf. Sai ya daɗa ce musu mu ba ma shirka da Allah. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima Wa Ishaqa wa Yaqub. Yace ma kana lana an nushrika billahi min shay, amma fa mu ba ma shirka da Allah. Yana ta musu wazi, sun yi shiru. Su dai yanzu fassarar mafarki suke, kafin ya fassarar ne ya shimfiɗa. Haka ake so in mutum ya zo da buƙatarsa wajenka, fara yi masa da'awa kafin ka biya mai buƙatar. Da ka yi musu shimfiɗa, ya ce ba ma shirka da Allah. To sun san ma wani abu shirka? Ya ce zalika min fadlillahi alaina wa ala nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun. Ya ce amma fa wannan falala ne ga Allah da ya ba mu, da ni da iyaye na su Ibrahim, su Ishaq, su Yaqub. Ina mun falala Allah tun da ya mai da su annabawa. Ya ce amma da yawan mutane ba sa godewa Allah, su kafirai sai su yi ta shirka da Allah. To sai sake cewa da su, yanzu ku abokanan zamana a wannan kurkuku, ya ku waɗannan matasa abokanan zamana, ya sahibai sijini, a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. Yanzu ku riki alloli, ku riki gumaka daban-daban daban-daban daban, ku je kuna bauta musu, shi yafi alheri, ko kuwa dai Allah ƙwaya ɗaya alwahidu alqahharu mai rinjaye? Ya Yusuf, ana ta jiran fassarar mafarki fa, bai fara ba har yanzu. Da'awa, yana da'awa, sai fara yanzu. Kaga a iya fassara mafarkin kawai ya shiga musu da tauhidi, abin da ake da buƙata su zama. Ya fara kama yaran sarki su musulunta, in ya so aje a kai wa sarkin farmaki, shi ma ya musulunta. Yanzu allolin can su za ku yi ta bautawa, saboda mutane ne masu bautar wani ba Allah ba. Malam, ka duba yadda Allah yake sha'aninsa, ya ɗauki clean person, mutumin da yake mai tsafta, ya tsunduma shi a cikin mutane masu ƙazanta don ya ga tasirinsa. Kenan Allah zai iya jarraban ka kai da matsayinka da kake da shi yanzu, Allah ya je ya jefa ka cikin mutanen da ba su da addini gaba ɗaya. To ba narkewa za ka yi ka je ka bi su ba, ƙoƙari za ka yi ka ga yaya za ka yi ka wawuri wasu abokanan tafiya a cikin aikinka na alkhairi. Haka ake so. Zai iya yiwa a tura ka wajen aiki gurin da ko kiran sallah ba a yi, a tura ka wajen aiki ma'aikatar gaba ɗaya ba musulmi ba ne, a tura ka wata sana'a ka je ƙasar da babu ma kaza. Wannan uwa yake ce min in yayi tafiya wata rana ya je China zai je sayan kaya ko na, ya ce wallahi malam, na zauna a wani gari a China sati na biyu, wallahi ban san ina ne gabar ba, ban san yamma ba, sai dai in rana ta fito. Ya ce wallahi magana kiran sallah ko musulmi ɗaya babu. Ya ce sai dai a hotel kawai in sanya zan dabura, ko musulmi ɗaya babu. Ya ce malam, na ga kafirci. Su fa maganan wai ka ce Allah, ka ce sallah, ka ce gabar, ka yi, ai ba su ma san shi ba. Mu yanzu nan duk da ana ta Allahu akbar ana, wallahi muna cikin ni'ima ne. Kaga nan ɗin da kake gani, billahi lazim idan ka je wata ƙasar, billahi lazim za ka ɗauka kamar a Madina muke. Kai ba ma a wata ƙasar ba, a Najeriya idan ka tsunduma ka shiga wani wuri, wallahi za ka ce kai lalle Kano muna cikin ni'imar Allah. Wai ai akwai inda gaba ɗaya ba a magana addini. Wani yana ba da labari ya je sabis NYSC, ya je wata jiha can a kudu suka kai shi. Ya ce yana zuwa da aka yi shi na farko dai tafiyar da ya shiga wannan gurin ko musulmi ɗaya babu a wurin. Ya yi awanni a babur aka kai shi, ya je aka kai shi gidan sarki, tunda bakon gwamnati ne shi, kwafa ne shi. Ana kai shi aka kai shi gidan sarki. Farkon abin da aka tare shi da shi giya. Eh, irin girmama a zo a tare, ina ruwansu kana shan su, ai sun ɗauka kowa yana shan giya. Giya aka kawo masa, aka ce gashi. Ya rasa inda zai sa kansa. Sarki ya sama masa gida a cikin gidansa, saboda ai shi bakon gwamnati ne, ya zo NYSC bautar ƙasa. Gidan nan da ya je aka sama masa, yana zuwa ya samu balagaggun 'yan mata sun shirya komai, ga sunan, wannan za su yi maka abinci, wannan za ta yi maka wanki da guga, kuma tare za ku rinka kwana. Wallahi nake gaya maka, wannan kwafa ne musulmi ɗan Kano. Ya ce eh, shikenan. Ya ce ka zauna, shikenan, kuma suka zauna. Washe gari Litinin ya je rifotin a wajen aiki, makaranta ce aka kai shi, kowa bai sani ba, kowa baya jin yarensa. Ga mata kuma an aje masa a gida.
Ai daga nan ya rubuta takarda ya ce da Allah zai ɗan je ganin gida. Da ya fito ya ce ko nawa ake kashewa sai an canja masa wurin nan. Malam, yanzu ka duba wannan, in ba imani ba, in mara imani ne ya ka gani? To wallahi malam, akwai musulmi ɗin, kwafofin musulmin, in aka kai su wuraren haka za su zauna su lafke su yi shiru su yi ta aikata barnar. Kaga daga NYSC ya je ya lalace, wataƙila bai taɓa zina ba, amma yanzu tafiyarsa ya je ya koyo zina. Bai taɓa shan giya ba ya koyo. Akwai wanda wallahi malam har naman kare da alade sun cicci. Ya ce to ya za a yi, ai tun da je haka suke, kai ma ba ka ci ba kawai, in ka dawo ka yi istighfari. Wani a Najeriya fa. To yanayi yakan iya canjawa ya ku yan uwana. Kar mutum ya taɓa yadda ya ce wai yanda yake ɗin nan har abada haka zai rayu. Wallahi a'a, yanayi yana iya canjawa. Ka je ka tarar babu wurin sallah, baka ma san ina gabar take ba, ka tarar guri cike yake da barna. To ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri. Alhaji Ibrahim, Allah ya masa rahama, Alhaji Ibrahim namu na nan da ya rasu, wata mun yi wani karatu ne ya tsaye da ni yake bayani, ya ce malam lokacin da muka je Amerika, ya ce ya je Amerika da shi da wasu abokanansa, ya ce malam ya ga tashin hankali. Ya ce na farko suka je suka sauka wani wuri da daddare, sai aka ce ai akwai night club a fita. Ya ce wallahi malam muka fita kamar irin zagaye gari ɗin nan, wai kar mu zauna a hotel ba mu san gari ba. Sai suka ga wani hotel suka ce a bari su je sha lemo ko wani abu haka. Suna shiga wurin, akram kallah, ya ce sai muka tarar da mutane tsirara zigidar, ko riga ko wando babu, da maza da mata. Ga 'yan kallo kuma suna zazzaune, za ka je ka zauna a teburi ana wanka ana kiɗa ana rawa, wacce tafi kowa kyau ta zo, wannan ta zo ta yi kaza, wannan ba riga ba wando. Alhaji Ibrahim namuna ya ce malam sai na ce subhanallah, subhanallah. Ya ce muna zama akan teburin nan sai aka kawo giya. Sai ya ce abokanansa, ya ce to ni ba wurin zamana ba ne nan, kuma ni ba zan iya tsayawa nan ba. Ya ce sai wani cikin abokanan sai ya ce masa haba Alhaji, kai da ka zo ka tarar da ƙasar mutane da al'adarsu da ɗabi'arsu, ai sai ka tsaya ka ga yaya suke al'amuransu. Ya ce tuntuni na tashi na fita. Ya ce wallahi malam da na fita ma ɓata na yi. Ya ce ban san hotel ɗin ba, na kasa ganewa, ban gane ina ne, ne ta zagaye sai da waya suka nemo ni. Ya ce ban sake koma. Ya ce zigidir tsirara. Duniya tana da faɗi kuma matsiyata suna da yawa. Ina gaya muku wannan ne don mutum ya zama yana da wayewa. Zai iya yiwuwa ka je ka tarar da wani abu daban. Kar ka manta da aƙidarka, kar ka manta da tarbiyyarka, kar ka manta da addininka, kar ka manta da girmama ka da Allah yi. Girmama ka da Allah yi. Nan wasu ɗalibai muka tura su su shiga da'awa can wannan jihohin nan na wasu ƙauyuka a can Kebbi da su Zuru su ina ne can dai wasu ƙauyuka da ake da maguzawa. Da tare za mu tafi, wani uzuri ya hana ni tafiya. Na ce ku je ku yi gaba, zan ga yadda zan yi taho. Da suka tafi malam, na farko da suka je wurin da za su je din babu wannan. Afwan, masallaci muka ce za mu je mu gina musu. Wani ne kira ne ya ban labari, ya ce ga mutane nan suna son musulunta amma ba masallaci. Na ce a tura a je a ga gurin. Wallahi a karam kallawa da ɗaliban nan suka je suka ce mu malam mun je garin nan muka tsallaka da kwale-kwale muka shiga. Wallahi malam 'yan mata a garin malam ko riga ba su da shi, tsirara suke da ganye kawai suke sa a jikinsu, da mazansu da matansu. Na ce a Najeriya a arewa? Ce wallahi a Najeriya a arewa ganye wallahi malam. Akwai wanda suke kan dutse, akwai wanda suke cikin daji. Ya ce mace matar aure da budurwa ba riga ba zani fa. Haka ya ɗauko hotunansu, amma kawai dai sai ya ɗan kakkauce haka. Ya ce kaga alama. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce da ka zo ka ce musu musulunci za su ce meye musuluncin? Ba san shi ba. A arewa muna nan muna ta ihu a nan muna zage-zagen juna, wani ya iya wani bai iya ba, wani kaza ne wani kaza. Muna da maguzawa har yanzu a arewa ba mu musuluntar da su ba har yanzu.
Duka duka wannan magana da na gaya ma, in kai awa 4 kana tafiya za ka shiga wannan gurin a mota. Ba riga ba wando, da gashi da ganye suke tafiya. Ba su da aiki sai noma, sai daji kurum. Suka ce kai malam, ba za mu iya zama a wurin nan ba, ba za mu kai, la ilaha illallah. Yaya za a yi to? Ai hakan dai za a yi to. Waɗanda suka musulunta shine ake ɗiban tsummo kara, taimako na masallatai da ake nema na riguna da wai shine sai a je in an kai musu sai a ba su ta warwaso, ba riga ba wando. Akram kallah, a Najeriya fa suke, ba su san wata makarantar boko ko makarantar islamiyya ko wani kwalta ko wutar lantarki ko ruwan famfo ko waye. Ka duba fa, su ma 'yan ƙasa ne waɗannan, ba su san ma da wani gwamnati ba kwata-kwata. Ya ce amma abin mamaki akram kallawa, hakan kana yawo sai ka ga fostan 'yan siyasa a wurin, an kai musu tuntunin, kuma akwai rumfunan zaɓe a wurin. To Annabi Yusuf ya samu canjin rayuwa, ya kuma yi haƙuri, amma sai ya yi abin da ya kamata. Shi sa na kawo muku wannan kisar, duk wanda ya samu kansa a cikin wani yanayi to ya yi abin da ya kamata. Ya ce ya ku ‘yan uwana abokanan zaman kurkukuna, mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Yace duk waɗannan abin da kuke bautawa gumaka, sunan naki ne kuka saka musu da ku da iyayenku, babu dalili a wajen Allah da hujja na halaccin ku bautawa waɗannan. Inil hukumu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya. Ai hukunci gaba ɗaya yana hannun Allah, kuma ya ce kada a bauta wa kowa in ba shi ba. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayyen addini, bautar Allah da musulunci. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Yusuf ya daɗa gaya waɗannan abokanan kurkuku. To yanzu zai fara fassarar mafarki. Kaga manufa ko? To malam bari in gaya muku wani abu na. Duk mutumin da yake da manufa ta banza ko ta kirki, ku riƙe wannan ababin ƙa'ida. Duk mutumin da yake da wata manufa ta banza ko ta kirki, idan ya samu dama to sai ya shigar da manufarsa. Za a iya kawo muku abu ingiringim haka, wataƙila a ku ga da sunan taimako ne ko waye da sauransu ko me da sauransu, ku abin da za ku kalle shi da wani tabarau za ku kalle shi na daban. Su kuma sun san me yasa suka kawo muku wannan abun, kuma dole sai sun shigar da wata manufarsu a cikin wannan abin da suka kawo muku. Dole ne. Kar ka zama ba gidaje ka ce ai wannan al'amari ne mai kyau, ai kaza kaza kaza, ai ya kamata mutane a rungume shi kaza kaza. Na'am, a rungume shi, kai roman kake dubawa, amma baka san consequences din ba da ke ƙarƙashin abin. Wannan magana ce a dunkule, ku je ku fassara ta. Yace ya ku abokanan zamana na kurkuku, ga fassarar mafarkinku. Yanda abin yake shine, ɗaya daga cikinku za a zo lokacin da zai zo ya ɗauko giya ya shayar da mai gidansa. Da ka ce ka yi mafarki kana kallon kana tatsar giya, to za ka zo ka ɗebo giya ne ka ba wa sarkinka, wannan sarkin da ya turo su kurkukun kenan. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, zai zauna zai zama ɗan ba wa sarki giya ne, aikinka kenan, salaranka da za a rinka biyan ka kawai kai giya za ka rinka ɗauka kana shayar da wato mai gidanka. Ya ce za ka fita daga nan kurkukun bayan kwana 3 ko wani wata 3 ko kaza 3, kuma idan ka fita za a baka matsayi na bawa sarki giya. Shine ɗazu da za mu fassara muku muka ce mai bawa sarki giya don ku gane shi da ba a faɗi sunan shi ba. To ɗayan fa wanda ya ga ya ɗauko gurasa tsuntsaye suna ta ci a kansa, ta akulu tairu min, sai Yusuf ya ce wa ammal akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. Ɗayan kuma za a tsire shi, za a kashe shi, kai za ka mutu a tsire ka, tsuntsaye ma za su zo su ta cin wato kanka, su caccake ka gabaki ɗaya.
Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Fatawar da kuke yi, fassara mafarkin da kuke yi, na gama fassara muku. Kuma wannan abun fa Allah ya riga ya gama yanke hukunci gaba ɗaya, sai ya faru a dole. Kai zaka zama mai bawa sarki giya, kai kuma zaka mutu. In ka mutum kuma ga abin da zai faru. Tunda kaga tsuntsaye na cin gurasa a kanka, to kai kanka ne wannan gurasar, kashe ka za a yi, mutuwa za ka yi. To wannan fa an kaɗa masa hanjinsa fa. A kar ku manta ya ce musu dalikuma mimma allamani rabbi, wannan abun fa Ubangiji na Allah shi ya sanar da ni, kuma za ku gani. Ba kun yi imani da sarkin ku ba? To ni ma ina da nawa sarkin. Sai Yusuf ya dawo kan ɗayan wanda ake zaton shi zai kuɓuta har ma zai je wajen sarki. Bari ku ji garantin Yusuf. Ya ce da shi, kai idan ka je, tunda har za ka zama mai bawa sarki giya, da Allah in ka je ka tuno da ni, ka tuna wa sarki labari na, ka ce ya tuna da wannan bawan Allah da ya tura aka ɗaure shi a kurkuku, ya labarinsa, ya manta da ni. Yusuf ya ce ka gaya masa. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma, shine as-saqi, ya ce udkurni inda rabbika, idan ka je wajen sayyid ɗinka, shugabanka, to ka tuna da ni don Allah, kar ka manta da ni, ka samu mulki, ka samu dama. Shikenan fa ansahu shaytanu dhikra rabbih fa labisa fi sijni bid'a sinin. Ku duba ɗabi'ar ɗan adam. Malam, mutumin nan bayan kwana ukun kuma, ko lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa, sai gashi an sake shi a kurkuku, sai gashi ya tafi wajen sarkin. Wallahi da ya je malam ya kama hidimar sarki kawai, sai ya ƙi ya tuno da Yusuf ɗin. Wannan shine dalilin da ya sa Annabi Yusuf ya daɗe a kurkukun nan, saboda sarki ya tura shi tuntuni ya manta da shi. Ko mu ma nan ana faɗa an ce wani ya yi rikici da kaza, wani ya yi rikici da wani babban mutum, ya ce kai ku je ku ɗaure mun shi. Aka je aka sa shi a kurkukun, aka ɗaure shi har furfura sai da ya yi mutumin nan. To kaji ahlul ilmi sun ce sai da ya shekara 40. Wani bawan Allah ne, wani abu ya haɗa shi da wani mai mulki a ƙasar nan, ya ce ku je ku ɗaure mun shi. Aka tura shi aka ɗaure, sai da shekara 40 a kurkukun ƙasar nan. Kaga da su ma ina jin aka buɗe kurkukun. Har furfura sai da yi, ya manta da shi, kuma ba wanda zai bi fayil ɗinsa. Mutumin da basarake ya ce a ɗaure shi, kai kai saka bukatun shi, akwai wani mai beli da zai belinsa? To malam, irin wannan suna nan barkate, ko baka ji ba? Irin waɗannan da manya suke turawa su ce a ɗaure su, suna nan barkate. Kuma ku je ku bincika a gidajen kasan. Shi yasa muka kasa samun zaman lafiya, saboda zalunci. An manta da su, wani da 'ya'yansa, wani da matansa, wani da waye, an haƙura da shi. Yallaɓai ya ce a ɗaure shi, kuma wallahi yallaɓai ya manta. Yallaɓai har ya sauka ma gaba ɗaya, har ya sauka, har ya gama mulkinsa, ya gama ma, har hawan jini ya kama shi ma, har ciwon kafa da ciwon suga ya kama shi ma, ana nan ana ta fama, ya kusa mutuwa ma, ashe ya ɗaɗɗaure mutane ma, bai ma bi kadu ba. Suna nan kuma suna zamansa daga duniya har kiyama. Mulki da kake gani, sarauta ko mulki ko matsayi a gwamnati, in mutum bai hankali ba, ai zai shuka kansa tsiya. Shi yasa mutum yana buƙatar masu bayi shawara na ƙwarai, ko mutum ya zama mai addini, mai tunani, mai basira, don kar ka je ka yi wa kanka mutum ɗaya sai hana ka shiga aljanna wallahi. Ana ba da labari wancan mutumin, ko shine ko waninsa, sai aka zo aka ce ai yanzu za a fitar da kai, sai ce ku bari na mutu a nan. Aka ce za a cire, ya ce ku bari na mutu a nan. Ya haƙura kawai. La ilaha illallah. Allah ya ce falabisa fi sijni bid'a sinin. Jama'a, sai da Annabi Yusuf ya yi shekara 7, wannan labarin da ke gaya muku, a cikin kurkuku. A wata riwaya aka ce shekara 12 ya yi. Malam, ka tuna shekara 7. Yanzu masallacin da kake gani nan gurin, in ka zawo bayan shekara 7 fa abubuwa sun canja. Akwai mutane da yawa da ba za ka same su ba, sun mutu. Wataƙila an yi canje-canje, sai ka ce yanzu nan gurin haka yake. Shekara 12 Annabi Yusuf yana zaune a ɗaure, akaram kalla, yana cin gabza. Ko Kurkukun kuma kakka tambayi muninsa. Malam, akwai jarabawa da ya wuce wannan? Yanzu yanda kake jin kaɗin nan, kai ba kowa ba, a ɗauke ka a ɗaure ka a sa ka a kurkuku shekara 7 ko shekara 10, yaya ka gani? Falabisa fi sijini bid'a sinin. To ana nan wata rana Allah mai hikima, bari mu samu gurin tsayawa dan abin bai kare ba. Sai shi wannan sarki sunansa Rayyan ibn al-Walid, shi wannan sarki da yasa aka daure Yusuf, ko in ce yanzu ni bari in sani, bari in tambaye ku, wai sarki ne yasa aka daure Yusuf ko matar sarki ne kam? Ku faɗi gaskiya mana, kuka yi shiru. Waye ya ce in bai yi ba, wala in lam yaf'al ma amruhu la yusjananna wala yakuna min sagirin? Waye faɗa? Matar sarki. To kaga ashe matan nan suna fa ba da umarni fa, ku riƙe su sosai, duk wanda ya riƙe abin nan zai samu abubuwa. Ku kula da su, kar ku yi wasa da su. In kai samu saɓani da ita za ta kawar da kai daga kan kujerarka ko ka samu matsala. Sulhu da su. Shikenan sai Allah ya jarrabi shi sarkin, sai yayi wani mafarki ya bashi tsoro sarkin. To shi kuma Annabi Yusuf kaga Allah ya bashi ilimin fassarar mafarki, kaga Allah sai ya kawo wani dalilin da sarki zai buƙaci Yusuf kenan. By the way or the order. Kawai sai Allah ya jarrabi sarkin nan shi Ar-Rayyan ibn al-Walid, sai ya mafarki ya ce inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ya ayyuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Sarki ya tara fada ya ce jama'a ni fa na yi wani mafarki ya bani tsoro, na ga shanu guda bakwai ƙosassu lafiyayyu suna cinye, suna haɗiɗiye wasu motsatsun shanu guda bakwai. Shanu bakwai dirkaka, shanu bakwai motsatsu kafi zuru. Manyan shanun suna haɗiɗiye, suna cinye ƙananan shanu. Ai wannan motsatsun suna cinye masu ƙibar kai nake so in ce. Na canja abu. Sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf. Masu ƙiban motsatsu suna cinye su. Ya kamata a ce mai ƙiban yake cinye motsatsu yayi. Yunwa ta sa motsatsen yana cinye mai ƙiban. To ya ce kuma na ga zangarniya guda bakwai, zangarniya kamar zangarniyar dawa, kamar zangarniyar gero. Me ake ce zangarniya dai ko? Ai kun gane zangarniya. Bakwai daga ciki busassu, ƙeƙasassu, bakwai daga ciki kuma ɗanyu. Ya ku jama'a da Allah a fassara mu wannan mafarki, ya gaya mutanen gari da 'yan fada. Suka ce qalu azghasu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. A kai hawa sarki, wannan soki burutsun mafarki ne, shirme ne, iska ce kawai, mu ba mu san wani fassara wani mafarki ba, ka rabu da wannan da Allah, ba wani abin kirki ba ne ba. Kamar irin kai ne ka je kai ta shirme, yau ka ganka a Ingila, gobe kana China, ka dawo nan ka je ga an kawo maka naman kaza, can ka tsallaka kana shan abin nan, ga ka a wani gida kana cikin ni'ima da yalwa da waye da waye, ko kuma ka ganka a ɗakin kuɗi kana ta zubawa a jaka, kana juyawa sai ka ganka a cikin bargonka a ɗaki. Azghasu ahlam, tarkacen mafarki ne kawai, iska ce. To haka suka ce wa sarki. A a a a a to bari ku ji ikon Allah. Kaga wancan wanda Yusuf ya gaya masa ɗin nan ya fito ko? Ha? Sai ce a'a ba haka ba ne. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma ana unabbi'ukum bi ta'wili fa arsilun. Sai wannan wanda ya kubuto daga cikin mutane guda biyu a cikin kurkukun nan, shine alladhi naja cikin samarin nan guda biyu, da saki da kuma mai abin nan wanda zai ciyar da sarki abinci. Wancan dama an gama labarinsa, mutuwa zai dama. Waddakara ba'da umma, waddakara ba'da umma ana nufin bayan wani lokaci sai ya tuno, ai akwai Yusuf ya iya fassarar mafarki, ai ni da fassarar mafarki ma na kubuto ai. Shine waddakara ba'da ummatin, ya ce kaf ana unabbiukum bi ta'wili farsilun. Kai jama'a, ni zan ba da fassarar wannan mafarki, kawai ku aika ni zan je gidan kurkuku na, akwai abin da zan je na yau.
Ka duba bawan Allah, kai da mai gida Yusuf ya ce da kai ka tuna da shi a wajen sarki, baka tuna da shi ba, sai yanzu buƙatar sarki za ta mai da kai wajen Yusuf kenan. Gobe insha Allah za mu tashi, gashi ya je wajen Yusuf ya sake dawowa, ya yi ƙiba, ya yi lafiya, ya ci abinci, yanzu ya zo zai yi aikin sarki kenan. Za mu ji me faru tsakaninsa da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.